Ya haka nan ta yi kyau. A'a. A'a, mutumin kwalli.
Kai.
To kai kuma tun lokacin auren bai yi ba haka dawo?
To ina fa? Ina zuwa. Ya ma sunanta Illela.
Eh.
Kawai aka ci daga aure. Kuma mai da shi 20 ga wata.
Haka je Illela kuma sai ka dawo?
An na je Illela na dawo. To ba dole ba. Suna yi ɗinki sababbi.
Eh.
Kana 10.
Eh.
Shi ne na fara sa da ya kawai.
Ah, wallahi Allah sarki, yanzu wai Abdullahi shi da auren Abdullahi shi da Umma yanzu an daga?
An daga auren Abdullahi da Umma.
To Allah Sai 20 ga wata.
sai 20 ga wata. Eh mana.
To Allah ya sa haka shi ya fa alheri. Ni dama kaga wancan sa ranar da aka yi kaga bai niyyar zuwa ba, amma tun da an ƙara to na samu daman da zan ƙara wasu abubuwa na sai in je.
Shikenan.
To ɗan zaka je sai kan magana 19 ga wata zaka tafi kai.
14 ga wata saboda kwana 6 nake a hanya.
A'a, ni wallahi tallahi ni ba zan tafi a kafa ba. Kai kafa zaka tafi.
Oh, ni na sa fatauci a ƙasa zan je.
Ko fa an ce tsakanin Abdullahi da Umma na suna mugun san juna.
Kai? To bacin Allah kyauta ma. In hana shiga tsakanin su. Na da tuni. Kafin auren ma.
Eh.
Kila an kai su kotu.
Saboda me?
To dole za su yi.
Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama sunar aure.
Lokacin ki ne yayi amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matsa kusa da ni sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne ba.
Kai har yanzu kai goro ne dan ba mu kai ka daki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan zaka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye-sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shine shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?